Kana son kuɗi, kina son kuɗi, amma sai an ce ga aikin da mutum zai yi ya sami kuɗi, wai sai mutum ya rinƙa cewa wallahi malam aikin nan akwai wuya, akwai wuya, a taimaka a bamu mai sauƙi. Haba dan Allah ɗan uwa, haba dan Allah ‘yar uwa, kar ku manta. Wani fa barin ƙasa yake tafi wani ƙasan ya je ya fatauci ya kawo kaya domin ya siyar ya samu kuɗi. Wani lebura ne, ƙasan ma yake bari ya tafi ƙasashen waje ya je ya ta aikin ƙarfi don ya samu kuɗi. Amma wannan wanda ya fita ƙasan wajen nan fa domin ya ɗauki don ya aikin gini ne ko ya wani makamantan abubuwa ne na aikin ƙarfi don ya samu kuɗi, kar ku manta su fa ba sa taɓa cewa wata rana sun gaji, ko da sun gaji kuma sai dai jikinsu ya gaji amma zuciyarsu ba ta gajiya. Misali, waɗanda suke aiki a ƙarƙashin Larabawa sun san irin yanayin yadda suke tsintar kansu cikin damuwa, cikin ƙuntatawa, duk dan me? Dan asirinka ya rufu, dan ka sami kuɗi asirinka ya rufu. To saboda haka ‘yan uwa masu tarin albarka, in so kake Allah ya rufa maka asiri, dan ko da ka tafi gaban Balarabe ko ka je gidan Balarabe kana aiki ko gidan wani Bature kana aiki ko a nan ƙasanmu na Hausa kana yin aiki, to ka fahimta cewar ba fa a gurinsa kake nema ba, a gurin Allah kake nema. Allah ya sa abincinka ne a wuyansa kuma dole sai ka ci. Duk irin musgunawa ko cin mutunci da za ka fuskanta a gurin sannan, to abincinka ne a hannunsa. Daga zaran abincinka ya ƙare gurinsa dole ka tafi ko kana so ko baka so. To mu tafi da ni da kai gabaki ɗaya mu haɗa kayanmu mu tafi inda tarin abin yake, mu nema a nan a bamu, gurin da ba a rowa, ba cin mutunci, ba cin zarafi, gurin Allah subhanahu wata'ala. Ka roƙa duk yawansa Allah ya baka, ki roƙa duk yawansa Allah ya baki. Allah baya rowa kuma Allah baya cin mutuncin bawansa, domin da kansa ma ya faɗa ya ce walaƙad karramna bani Adam. Saboda haka mu tafi gurin da za a bamu. Idan muka je muka fake muka roƙa, Allah subhanahu wata'ala ya bamu, ya bani, ya baki, ya baka, sai mu koma mu je mu zaman mu, mu ci gaba da yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Amma fa mu sani dole yanzu sai bacci ya ƙaurace daga idanunmu. Dole sai mun cire bacci, sai mun cire kasala, domin ba abin da yake samuwa cikin sauƙi, musamman kuɗi a wannan rayuwar. Za mu yi bayanin wannan sirri yanzu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sirri. Daga yau ka fara, a daren yau, sallah raka'a huɗu bayan Fatiha, duk abin da ya sawwaka za ka iya karantawa na sura. Duk raka'a biyu ai sallama, raka'a biyu ai sallama, ai muftahul amal, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, astaghfirullahal azim 100. In ka gama, to za ka yi wurudin alif lamin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu qayyum, alif lamin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu qayyum 1000. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram, shi ma 1000. Kada ka tashi, kada ki tashi, duk girman bukatanki, duk yawan kuɗin da kike so, duk yawan kuɗin da kake so, malam kar ka tashi faɗawa wanda yake da dukiya. Domin Allah shi mawadaci ne, mu kuma matalauta ne. Allah mai bayarwa ne, mu kuma masu roƙo ne. Saboda haka kar ki tashi, kar ka tashi sai ka faɗi damuwanka. Za ka ga abin mamaki kwana uku, sati ɗaya zuwa abin da ya sama. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Kuma kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a a gurinmu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya shiga al'amuranmu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin cin haramun a rayuwarmu na duniya da lahira. Haza wassalam.